Alhamdulillah. To sai Nafahatul Malikil Gani al-ma'ruf bil Konakiri, sunan shi kenan. Nafahatu jam'un nafha, kyautoci, an gani, kyautoci na Ubangiji mamallaki mawadaci, wanda aka fi sani da Rihla Konakiriya. Konakir sunan wata ƙasa ce, ƙasan Banjul ko Gine Konakiri ake kiranta ko. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi tafiye-tafiye da yawa, kuma duk tafiyar da ya yi sai ya ba littafi ajiya ko ya ba takarda ajiyar abubuwan da suka wakana a cikin bulaguransa, saboda yalwan ilimin shi. To abubuwan da yake rubutawa na labarin tafiye-tafiye da ya yi shi ake kira ar-rihla. Ar-rihla jam'un su sai a kira shi rihlatu. Akwai rihla Konakiriya kamar wannan da yake hannunmu, akwai rihla Kunnariya, an gane ko Kannariya, shi ma rihla na Shehu Ibrahim. Akwai rihla Kanawiya, akwai rihla Hijaziya. Rihla Hijaziya har sau biyu ma Shehu ya yi, an gane ko. To wannan rihla Konakiriya bulaguro ne da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi zuwa ƙasar Gine Conakry, ƙasar Banjul. Kuma akwai dalili na wannan tafiya. Akwai wani ɗan uwan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, yana da wani ɗa da ake kira Pap Hussein, bai jima da ya rasu ba. Wani Pap Hussein ɗan ɗan uwan Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Kawai sai ya shiga duniya, sai ya ɓace, aka neme shi aka rasa. An gane? Aka neme shi aka rasa. Ƙaddara kana da ɗa, ɗanka ya fita ba ka da labari, ka neme shi ka rasa, ko kuma ya ma gaya maka, eh, zan tafi Kano, amma daga can shi ke nan labarin shi ya ɓace maka. Hankalinka zai kwanta? Hankalin ba zai kwanta ba, saboda baka san halin da yake cikin, me yake faruwa da shi. Ko da ka yi tunanin ko ya shiga hannun wasu miyagu sun kashe shi, ko kuma a'a ya shiga hannun ɓata gari sun ɓata mishi ɗabi'a. Wannan shi ma zai zo cikin tunaninka. To sai mahaifin shi wannan Papa Hussein ya damu sosai akan rashin ɗansa. To shi Ibrahim radiyallahu anhu shi kuma mutum ne mai kula da dangi, da abin da ya damu danginsa yana damun shi, an gani, yana tada mishi hankali. Shi komai kawai so yake sada zumunci da ya kyautatawa dangi. Shikenan sai shehi yana cikin aikace-aikacensa. Kasan shehin musulunci komai yana buƙatarsa. Kullum Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ɗakunan halwa suna jiran shi ya zo su mai ba su haƙƙinsu. Makaranta na jiran shi ya zo ya ba ta haƙƙinta. Muridai da almajirai suna jira ya zo ya musu ilqa'i. Jami'o'i suna nan suna jira ya zo ya musu muhadara. Masallatai suna jira ya zo ya ba su sallah. Abokan mu'amala suna jira ya zo ya yi mu'amala da su. Masu buƙatar roƙon Allah suna jira. Masu rubuta wasiƙu na tambayoyi cikin canin ilimin addini su ma suna tarbuta, suna kowane yana jiran amsa. Shi kullum kullum yawmin huwa fi sha'ani radiyallahu anhu. Saboda shi shehin musulunci shikenan wata ran sai ce, kai, wannan yaron nawa Husaini, hankalin na ba zai kwanta ba sai na je na binciko inda yake. Za ka yi mamaki, Qutbul Fard Jami' Gausu Zaman, Sa'adatul Anam, kana tsammanin bai san inda yake ba? Ya sani. To amma al'adar su Wato sukan bar Ubangiji da cikar mulkinsa, ba sa nuna suna da wani shu'uba na wani abu wanda zai sa wani ya musu tunanin suna su ko su abokan tarayyan Allah ne. A'a, shi yasa ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani ittakhastuhu wakilan ta'adduban fakhtarani khalila. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran taguwarsa ta ɓace, ya ce sahabbai, taguwa ta ban ganta ba. Suka riƙa neman shi, suka riƙa neman ta bayan gida haka, ji suke bata yi nisa ba. Aka nema, abu kamar wasa, abu ya zama babban magana. Ake ta nema, kowa in ya komo wajen manzo Allah sai ce, ya Rasulullah, wallahi mun neme ta ban gani ba. Annabi ya ce ku je wuri kaza, wannan tana yiwa. Sai a je a nema, ba samu ba. Tun ana neman ta kusa kusa, aka fara faɗaɗa tafiya, ba ga taguwar ba. Aka dawo, ba gani ba. Akwai wani munafiki ko kuma munafikai suna wani wuri nesa. Sai wani munafiki sai ke magana da ɗan uwansa, yana cewa ai gaskiya ta bayyana. Ba yana cewa shi annabi shi da ya ce labari yana zo mishi daga sama, ya ce yana tare da Allah, mala'iku suna kawo mishi labari, taguwar shi tsal ta ɓace kuma ya rasa inda take. Kuma yanzu ana mana barazana a ce wannan magana da yake tsakanin shi da ɗan uwan shi yake yi daga nesa, min aksal Madinati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai Annabi ya ce kai, duk masu neman taguwan nan su dawo. Suka komo. Yace taguwan nan a je wuri kaza za a same ta, akalanta ta sarƙafe jikin icen magariya, a je a zo min da kayana. Yace ka aje wani yanzu haka ba mamaki wani munafiki ya ce tun da ai yana ce yana tare da Allah, dan me bai sani ba? To Allah ya sanar da ni yana wuri kaza. To kaga tun farko me yasa bai ce a je wuri kaza a ɗauko ba? Ai shi ba Allah ba ne, ba zai aiki irin na Allah ba. An gane? Don haka haka halin su yake. Kuma a wani nazarin, ai wasu bayin ne Allah maɗaukin sarki ke son su amfana da wannan tafiye-tafiyen da Shehu Ibrahim zai yi, ya je ya gamu da su, ta dalilin ya ce ga abin da na zo cigiya, na bi kadu ne. Ta wannan ne kuma wasu arzikin su zai koka. Wani ta wannan tafiya da zai haɗu da shehi nan zai musulunta, da yana kafiri. Ta nan wani zai zama batijani, zai karɓi ɗariƙa. Ta nan wani zai wusuli, ta nan wani zai samu ƙaddamanci, ta nan za a yi itilaki ga wani, ta nan za a naɗa wani ya zama shehi wasili murabbi. To ashe kenan a wadatu kawai da cewa a yana wuri kaza, ku je ku zo min da shi, da kuma a yi wannan tafiya bayan Allah su amfana, wanne ne yafi? Yara amfana. To shi ne yasa sai shehi ya shirya wannan bulaguro, ya ce ban ga ta zama ba sai na je na ga inda wannan bawan Allah yake. Amma cikin rihilat za mu ji inda yake ce mana lam adri mujiba siyahati allati qahharani al-maula laha wa illati qad bari'at qabla bulughi al-hulumi wa fuqtu fil irfani kull al-qawmi. Yace kai, gani yanzu an wajabta min sai na fita na yi wannan tafiye-tafiye, wannan yawace-yawace. Ni kai na ban san meye dalilin wannan tafiyar ba. Lam adri mujiba siyahati, ban san meye dalilin wannan siyaha, yawata wannan, allati qahharani al-maula, wanda Ubangiji da ya tilasta ne ce sai na yi. Yace ni ba neman ilimi ba a wajen wani, ba neman usuli ba, ba neman ma'arifa ba. Wa illati qad bari'at qabla bulugh al-hulumi, tun ban kai mafarki ba, tun ban balaga ba, ciwo na ya warke gaba ɗaya. Wani ciwo yake nufi? Ciwo a wajen arifai shine ciwon hijabi, rashin sanin Allah. Yace tun lokacin fa fuktu fil irfani kullal qaumi, na fifici dukkan sufaye gaba ɗaya, ba wanda ya san irin abin da ke ƙirji na ilimi da ma'arifa. Amma duk tare da haka gani dai an ce sai na fita. To fitar ta yi amfani, ta yi albarka ƙwaran gaske. Wannan rihila ta zama dalilin da mazaje da yawa suka san Shehu Ibrahim, suka amfana da Shehu Ibrahim, suka musulunta a hannun shi, suka karɓi ɗariƙa a hannun shi, suka yi wusuli a hannun shi, suka samu darajoji a hannunsa, suka rabota da addu'o'insa. Kai, ya zama dalilin da mu ma Za mu ji addu'o'i na Ismullahi al'azam yadda shehi ya yi tawassali da shi, wanda tabbat yaqinan inda mun riƙe wannan addu'o'i sai mun samu biyan buƙata. Kuma a cikin tafiyar shehi sai ya gaya mana, da na je wuri kaza an tarbe ni, na yi mamaki irin wannan tarban. Sai ce kuma da na je wuri kaza, ƙahariya ta Allah, sai gani ban da lafiya, da kyar nake cin abinci, da kyar. Yace har sai akwai inda ya ce sai ya sare ma ya tsammanin mutuwa zai yi. Yace amma shikenan sai na riƙa roƙon Ubangiji da sunayen shi kaza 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 kaza. Duk kaga fa'idodin da aka samu a cikin wannan. Ka in tsawaita, sai yana cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wa kafa. Dukkan godiya da dukkan yabo sun tabbata ga Allah, wa kafa, kuma yabon na Allah kaɗai ya isa. Wassalamun ala ibadihi allazina istafa, amincin Allah ya tabbata bisa bayinsa wanda ya zaɓa. Amma ba'du, bayan haka, faqad khatara bi khatirun bis siyaha, ce khatiri ya ɗarsan min a zuciya cewa na fito na yawata. Fa kharajtu min madinata Kaulakh, sai na fito, na fita daga birnin Kaulakha, akhira lailatin min Dhulhijja, ƙarshen dare na watan Zulhijja, wa ataitu Dakkara, na zo babban birni Dakkar, wa rakibtu ala tayara, na hau jirgin sama, ila Konakiri, zuwa wato Gine Konakiri. Tilka laila, a daren nan mubasharatan ina isa Dakar na samu jirgi na hau. Hijira tana shekara 366. Wa ikhtasartu rihlati, shehi ya ce sai na taƙaita wannan rihilata, wannan tafiya tawa, fi manzumatin, duk abin da ya wakana a cikin na taƙaita shi, na ƙayyade shi, na rubuce su cikin wata ƙasida da na waƙi, sammaituha, da na sanya mata sunan Nafahatul Malikil Gani, kyautauci na Ubangiji mamallaki mai baiwa mawadaci, fi siyahati, cikin yayyawatawa, fi ardi Bamako, a cikin ƙasar Bamako, Mali, wa Kuni Konakiri ɗin kenan. An gane? Wahiya, to sai shi ya ce hamdan liman fi zikrihi qul siru bil ardi man sara lahu al bashiru. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمد. قد جاء إذن في السياحة فها أني أصير أكتفي ذوي النهى، رافقني من كولخ الأمين، فهو أمين الله لا أمين. ومن دكار حين طبت جاء خير الورى وباطني أضاء، أجيب دعوتي لدى كناكري كما حماني الله أم مناكري. آنسني ربي لدى كنديا أودع سره الأمين إنديا، بيا لطيف قد ودعوت راحلا منها ومما ملها مسائلا. بفو تجلى قد تجلى جلى وعز مولانا وشكي جلى، بدلبا قد تم منه البسط لعبده وما رآها قط. بتنك قد شفيت من أسقامي ببركات سيد الأنام، قد ساق للمريد من يريد نفعا لدينه ومن يسود. أخذ عني الأمير عمر بجمعه كذا رجال أخر. سلم للأولاد أجمعين، أبقاهم المولى مسودين، أدام ربي عزهم وزاد وأتحف الأمير ما أراد. وتنبو قد صليت في مسجدهم واجتمعوا لي لدى مرصدهم بداب لا حرمت طعم الماكل وقد حرمت النوم عند منزلي. حمدا, wannan ana kiran shi al-maf'ulul mutlaq. An gane? Kaman shehi radiyallahu anhu ya ce alhamdulillahi ko kuma ahmadullah hamdan, ina godiya ga Allah, godiya. An gane? Sai faro da hamdan kawai. Wannan nasba alal maf'uliyya ne. An gane? Hamdan ahmadullah, ina godewa Allah, hamdan, wata irin godiya. Godiya ta tabbata liman fi zikrihi kul siru, ga ubangijin da a cikin ambatonsa, cikin ƙur'aninsa, ya sabka mana da ayar da take cewa qul siru fil ardi. An gane? Godiya ta tabbata ga ubangijin da Godiya ta tabbata ga Ubangiji allazi fi zikrihi, wanda a cikin littafinsa alƙur'aninsa akwai aya da take cewa qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu allazina habibu min qabl. Qul siru, wanda a cikin littafinsa akwai ayar da Ubangiji ke cewa qul ya Rasulullah, ga ya musu siru fil ardi, ku kanku halan a cikin tukunya yake, ku yawata mana a cikin ƙasa ko kuwa fidda duhun kai. Siru fil ardi, ku kikkewaya fil ardi, a cikin ƙasashe. An gane? Yace to ina godewa Ubangijin da ya sabka da wannan aya cikin littafinsa, man sara lahul bashiru, Ubangijin da sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albashirun nazir, mai albishir wa bayi, sara lahu, yayi isra'i zuwa gare shi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ce yabo ya tabbata liman fi zikrihi, ga wanda Ubangijin da a cikin littafinsa akwai ayar da take cewa qul siru fil ardi, ya Rasulullah, ce da su ku yawata mana a cikin ƙasa, man sara lahul bashiru, wanda manzon Allah mai albishir wato ya yi isra'i zuwa gare shi. Summa salatu, bayan haka salatin Allah, wassalamu, da amincinsa, sarmadan tutur ba yankewa, su tabbata ala nabiyyi, bisa annabi al-Mustafa, zaɓaɓɓe a wajen Allah, Muhammada, abin yabo da dukkan harshe gaba ɗaya. Shehu ya ce qad jaa izin, lalle haƙiƙa izini ya zo, fi siyahati, cikin kewayawa da yawatawa, cewa na fito na yawata in kewaya. Fa anni, shehu ya ce to ga maka ni asiru, ina ko tafiya kamar da Allah ya umarni, aktafi zawin nuha, ina kwaikwayon ma'abuta hankali daga cikin malamai. Rafaqani min Kaulaha aminu, yace daga birnin Kaulaha gari na da zan tafi, wato wanda ya min rakiya shine Muhammadu Amin. An gane? Shine Muhammadu Amin. Tana wa ɗansa Babu Lamin wakilu Da'di, ta yi kuma wani daga cikin almajiransa. Rafaqani, ya yi min rakiya, min Kaulaha, daga birnin Kaulaha, al-Aminu, wato Muhammadu Amin, fahuwa aminullahi. Ya ce wallahi shi wannan Muhammadu Amin da ya min rakiya amintaccen Allah ne da gaske. La aminu, ba na ƙarya cikin duk abin da nake faɗa. Ko kuma la aminu min makrillah, ba mai amince da makircin Ubangiji ba. Saboda Allah ya ce afa aminu makrallah wala ya'manu makrallah illa alqaumul khasirun. Almain yana daga cikin sunayen ƙarya. Main, in an ce mana yaminu mainan, ya yi ƙarya, yana yin ƙarya, ƙarya. An gane ko? Shi ya ce la aminu, ni ba na ƙarya. Wa min Dakara, daga birnin Dakar, hina qirtu, lokacin da na wato na hau jirgin sama, jirgin ya tashi da mu, ja'a khairul wara, fiyayyen halitta ya halarce ni. Ba wannan yake tarawa ai zala hankali ba. Ja khairul wara, manzan Allah fiyayyen halitta ya zo min. Ai wanda bai da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai istigrabin wannan. Amma ko baka yi karatu da yawa ba, in ka san almar'u ma man ahab, mutum yana tare da wanda yake so. Annabi ne ya faɗi wannan magana fa, kuma sahabi ya faɗawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yace ma zukirtu fi majlisin illa kuntu hadiran zalika almajlis. Ni fa ba inda za a ambace ni face sai na kasance ina halarci a wurin. Allah ya ba annabi ƙarfin wannan tasrifi. In masoya sun taru suna ambaton shi, yana zawwa don su samu madadin shi, su samu nafahatunsa, ya zo ya lulluɓe su da haske wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi. To amma wannan irin karatun ke da ne, ai ba su iya irin wannan ba, ba su gane irin wannan. Dan haka in an ce annabi ya zo, a suna ganin ya taso da kabarin shi. Naji wani kuddaru ya ce to in kun ce annabi yana zuwa zawiyoyinku Inda kuke wazifa, in kun zo jauhara ta bakwai, zawiyoyinku dubu nawa ne a duniya? To shi annabin nan nawa yake kasuwa, nawa yake rabuwa? Kuma to kenan kaman kuna nufi to in ya zo wajen naku kuma shi kenan ya bar Madina, wanda suke zuwa ziyaran shi a can kuma kaka kenan, sun je su ba su da komai ba kenan. To dan Allah, mai irin wannan tunani ya gane karatu? Anya akwai wani haske a cikin zuciyar shi? Ya kasa idrakin cewa rana wadda ita kanta baiwa ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda tana bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya sa ta faɗi, annabi ya ce ta dawo, dan Sayyidina Ali ya sallar la'asar kuma ta komo din, kuma duk duniya aka ganta ta yi da baya da baya ta dawo. Amma ranan nan muna nan a garin muna ganin ta. In ka kira abokinka a Zandar, ko in kun ga dama ku yi appel video, zai haska maka. In ka je Yamai za ka ganta, a Tawa akwai ta, a Maraɗi akwai ta, a Doso akwai ta, a Tilaberi akwai ta. In ka fita ƙasar Nijar ka je Burkina akwai ta, in ka je Mali akwai ta, in ka je Senegal akwai ta, in ka je Abidjan, ka je Ghana akwai ta, ka je Conakry akwai ta, ka je Makka akwai ta, ka je China akwai ta, America akwai ta. Yanzu ubangijin da ya ba rana irin wannan tasrifi kuma ya gagara ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma annabin ne ake ganin matsayin shi bai kai matsayin irin na rana ba? Rana an yarda ita ta iya ta yi haka, amma annabi ya zai iya yin haka? Allah ya ƙara matso mana irin wannan abun. Idan wancan ranan wata halitta ce ta Allah wanda haka muka isko ta ba mu fahimce ta ba, sai Allah ya kawo da talabijin. Yanzu a wannan wurin da muke, frequency na Radio Sahara akwai shi nan, nan inda muke mun ganin na Nomad akwai, na Alternative akwai, na ORTN akwai shi. Sharaɗi kawai ban kunna radiyon ba. Idan na kama Sahara yanzu, wani ya kama Nomad, wani ya kama Alternative, wani ya kama ORTN, dukkan mu gaba ɗaya radiyoyin zaka yi suna magana. Ashe dama akwai sautin su, ɓoye su aka yi saboda ba mu kunna su ba. Ko balle tele aka kunna talabijin, shugaban ƙasar Nijar Tchiani, yadda za mu gan shi cikin wannan gidan, haka makwabtan mu za su gani, haka 'yan wata unguwa za su gani, haka 'yan sauran jihohin za su gani, haka kuma yana can gidan shi yana kwance, amma kuma tele na yaɗa shi. Yanzu wannan duka wanda in mu'jiza ka kira shi, in karama ce, duka saboda annabi aka ba da, amma shi annabi ya gaza. Don haka annabi yake cewa mu roƙi Allah ya ba mu ilimi mai amfani, mu nemi Ubangiji ya tsare mu daga ilimi mara amfani. Saboda shi ilimi ba yawan iradi ba ne. Samari matasa kuna kukan ruɗuwa wani lokaci, yawan karatu raddadadada ko kuma a ita tajwidi ana daɗin murya, ba shi ba ne karatu. Imam Malik ya ce laysa ilmu bi kasratir riwaya, yawan riwaya ba shi ba ne ilimi. Innamal ilmu nurun, shi ilimi haske ne, yaqdhifuhu Allah fi qalbi man sha'a min ibadihi, da Allah yake ɗiga shi a zuciyar wanda ya ga dama daga cikin bayansa. In ka duba Imam Abu Hanifa, bai da hadisi da yawa, ba shi da hadisi da yawa, amma kaɗan da suka shigo hannun shi da ya damke su, sai da ya matso su, ya fi duk hukumce hukumcen da suka shafi addini gaba ɗaya. Babu abin da Abu Hanifa bai yi magana akai ba. Abu Hanifa shi kai aka samu cikin ayyukan nan guda huɗu wanda mas'aloli ma abin da bai faru ba zai zauna ya ce yanzu ina zaune, yanzu a zo a ce min ana tambaya ta kaza kaza, ya kamata in tanada amsa. Yayi nazari, yayi nazari, sai yayi istinbat cikin aya ko hadisi, ya gano hukunci, sai ya aje. Sai da ya tadwinin hukunci mas'ala sama da 10,000 wanda ba taɓa tambayan shi ba, ba kai ga tambayan shi ba tukunna, ya kirkiro su ne ya aji. Ko da tambaya ta kan zawwa, mutum yayi kaɗan tambayar shi ta wuce wa'annan, amma hadisan shi kaɗan ne. An gane? Imam Ahmad ibn Hanbal ya fi dukkan ayyukan na gaba ɗaya hadisi, ya haddace hadisi sama da hadisi miliyan 1, amma kuma fiqhun shi kaɗan ne. An gane ko? Fiqhun fahimtar shi, yadda ake gano hukumce-hukumce cikin ayoyi, cikin hadisai, kaɗan ne.
Shi ya fi su rashin fiqhu daga cikin a'imman na guda huɗu gaba ɗaya. Shi yake da karamcin fiqhu. An lura? Don haka malamai a cikin aya ɗaya wallahi suna iya su samu mas'ala 1000. Cikin hadisi guda za su iya fiddo mas'ala 1000. Hadisi guda wanda kai in ka karanta kawai harfan kaɗai kake bi da ainihin wato ainihin fi'ili da fa'ili da wani, wannan sun wuce wannan. Cikin batinin aya ko hadisin suke shiga su yi ta tonowa, suna ginowa, suna fiddo mas'ala mas'ala mas'ala, sai sun tara masail. Don haka shehu ya ce wa min Dakara, daga birnin Dakar, hina qirtu, lokacin da na muke ko lokacin da muka tashi a cikin jirgin sama, ja'a khairul wara, sai fiyayyen halitta ya zo min, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa batini adaa, ai wa adaa batini, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai haskaka min zuciyata, sai na ji warai kawai an dura min ilimi, kawai an min madadi. Ujiba da'awati lada Konakiri. Shi ya ce abun farin ciki, abun ayi godiya ga Allah, wanda kuma ina faɗa nan ku taya ni godiya. Ujiba da'awati, an karɓi addu'a ta, lada Konakiri, a can wato ƙasar Konakiri. Da na yi addu'a na ce na ga ƙarara an karɓi addu'a ta, kama hamanillahu, kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare ni an manakiri, daga duk masu kina sun rasa inda za su yi da ni. Gumban dutse ake ce ako ce suna kallo na wasu rasa inda za su yi da ni. Anasa ne rabbi lada Kindiya, to hazihi akbar min ukhtiha. Yace Ubangiji na ya ma ya ɗebe min kewa lada Kindiya, da na je wani gari ake kira Kindiya, kawai sai Ubangiji ya riƙa ɗebe min kewa. A nan fa an ba ‘'ya'yan Taimiyya, an ba su aiki, kaji wata, kaji wani iri kuma, subhanallah.
Tun wurin Aminu suka kansu ya ɗan.
Eh, a haba.
Jibrilu ne ya.
To ai kaji, to in Jibrilu ne shi wa yace Jibrilu ya rake mutum ha?
Ko da suka yi ba cikin yan uwa ne ba, nan suka raka shi. Jibrilu ne ba.
To ai kaga, to waye ga musu? Sun tambaye shi Ibrahim? Sun tambaye almajirin shehi? Sun faɗi abin da kawai zuciyarsu ta abin nan. Kuma in Jibrilu ne, to sai ne in mala'ika Jibrilu ne, sai menene? Shikenan, shi mala'ika Jibrilu bai da wani aiki sai kawo saƙo kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana Allah maɗaukin sarki yana da wasu mala'ikun shi da ya halicce su, kawai ya aje su saboda biyan buƙatun bayi. So da yawa mutum zai ɓatan kai, ka shiga ɗimuwa, ba gaba ba baya, ba kowa kusa da kai, sai Allah ya kawo wani mutum kawai, shi kenan, kai mutum ka gani yanzu ya maka jan gora, ya nuna maka hanya, kuma shi kenan mala'ika ne ba mutum bane. Wannan barjak cikin hadisai. Ko ina hadisin Sahih Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki ya wakilta wani mala'ika ya je ya yi dakon wani mutum wanda zai kai ziyara wajen ɗan uwansa ya mishi tambayoyi. Annabi ne ya faɗa mana, Imam Bukhari ya rawaita hadisi. Mala'ikan ya siffantu, ma'ana ya sawa, ya koma ya fito a suran mutum, ya ji yana dakon bawan Allah nan. Bawan Allah nan yana tafiya kan hanya. Manzo Allah ya ce da ya zo sai mala'ika ya fito mishi, ya ce, "Bawan Allah, ina za ka haka naga ka wahala?" Ce, "Wallahi zan je gari kaza ne." Ya ce, "Me za ka yi a can?" Ce, "Zan je wajen dan uwana ne." Ya ce, "Me za ka nema wajen shi?" "Zan je ne kawai dan ziyarce shi." Sai ce, "Hallaka min minnatin yamunnuha alaika? Ko dai yana da wani alkhairi da ya maka kake son kai ma karama mishi?" Ya ce, "A kawai tunawa na yi da shi, naga kuma na juma ban gan shi ba, nace bari in je in ziyarce shi." A kai da tuno ko dai gaisuwa da neman iri. Ya ce, "Wallahi na tuno shi ne dan zatin Allah." A lokacin sai mala'ikan ya ce, "To shikenan, ka ci jaraba." Ya ce, "Ni da kake gani ba mutum bane, mala'ika ne. Allah ya turo ni in zo na yi dakon ka in maka tambaya. In ya tabbata cewa wannan ziyarar da zaka kai dan Allah ne," ya ce, "in maka albishir, Allah ya halitta maka aljanna albarkar ziyarar dan uwanka." Shi Annabi ya bamu wannan labarin fa.
Wannan mutum da Annabi ya bada labarin shi bai kai matsayin Shehu Ibrahim ba, saboda cikin al'ummomin da suka gabace mu ne, cikin al'umman Bani Isra'ila aka yi haka. Cikin Riyadus Salihin ba ku karanta hadisin mala'ika Jibrilu da ya zo wajen mutane guda uku, da akra'u da gurgu da makaho? Kun sha jin shi ko? Inda ya zo ya tambayi kowanne, ya tambayi makaho, wannan halin da kake ciki ya kaza kaza, ya yi tasrifi, idanu suka buɗu, ya ce me ka fi so, me kake so, wace dukiya kake so? Ya faɗi irin nau'in dukiyar, na manta ne kamar kan kawo abin nan. Ya faɗi irin dukiya da yake so, misali ya ce saniya. Mala'ika ya bashi saniya. Manzon Allah ya faɗi cikin hadisi, mala'ika ya ba mutum saniya, ba sakarce irin na ɗan izala ba. Ya bashi saniya. Ya je wajen gurgu, shi ma ya warkar da shi, ya tambayi irin dukiyar da yake so, ya ce misali tumkiya, ya bashi tumkiya iri. Ya zo wajen wato mai sanko, wanda gashi kanshi bai fito gashi, ya shafi kanshi, gashi ya abin nan ya fito. Ya tambaye shi me yake so, shi ma ya faɗi irin nau'in dabbar da yake so ko dukiyar da yake so, misali yake raƙumi, mala'ika ya bashi. Mala'ika ya tafi, bayan shekaru ya dawo, ya fito a surar matalauci mabukaci, ya zo wajensu, almajiri na bara, dan Allah dan manzon Allah a taimaka. Ina ji makaho shi ya ci wannan jarrabawa ne. Makahon yawa ya fito ma makaho a surar makaho, yana neman makaho ya taimaka mishi. Makaho da ya gan shi ya ce, ka Allah sarki, ni ma da haka nake, Allah ya taimake ni da wani bawa da ya zo ya min magani na warke, ya bani irin dabba, duk wani dukiyoyi da kake gani gaba ɗaya cikin irin wancan dabbar da ya bani, dukiya ta ta hayyaka, ya zamana ba mai dukiya a karkarar na kamar ni. Don haka ya tausaya wa makahon, ya bashi, ya ce ba wai tsakura ka zan kaɗe duk abin da kake so. Sannan mala'ikan ya ce mishi, ni fa ba mutum bane, mala'ika ne. Daman ni ne na zo wancan lokacin Allah ya turo, na zo na maka magani, ka samu waraka ta dalili na, kuma ni na baka irin dabbobin nan, ka ci jarrabawa, zaman ka lafiya. Ya tafi, ya je wajen wa'ancan, a cikin su akwai wanda ya kore shi, kai wani wannan miskinin nan haka suke damun mutane, kawai ba ku da aiki sai bara, ba za ku iya zuwa ku nemi. Shi ma ya fito musu kuma ya maida su yanda suke tun farko. Mala'ika ne, kuma bakin da bai ƙarya ya faɗi wannan, annabi ne. A wanda yake su miyagun iya ne, Shehu Ibrahim ne kuma Allah ba zai ma haka ba. So da yawa bukata zai zo maka ka rasa yadda zaka, inda ka dogara da Allah, sai Allah ya kawo wani mutum baka ma san shi ba, sai ya baka wani abu a matsayin sadaka ko hadiya ko wani abu. Ba mutum bane, manzon Allah ne ya ce Allah ya halicci wasu mala'iku, ya wakilta su ga biyan bukatu bayansa. To me in mala'ika Jibril ne ya raka Shehu Ibrahim? Ai mu dama cikin addu'a mu mukan ce Allahumma ja'al Jibril an yaminihi wa Mika'ila an yasarihi wa sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam amamahu wallahu min wara'ihim muhit bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. In dan uwan mu zai bulaguro, mukan ce Allah ya sa Jibril ya zama a hannun damansa, ya mishi rakiya ta ɓangaren daman shi, Israfi in Mika'il ya zama a hagunkin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amamahu, annabi ya zama jagoransa, ya zama shine a gaban shi, wallahu min wara'ihim muhit, ikon Allah kuma ya rake shi. Mu Allah ma muna ce yana raka mu, balle mala'ika. Allah ma yana riƙe mu, balle mala'ika. Mala'ika ba halittan Allah bane? To Allah ma yana mana rakiya. To in ba Allah ya bada kariya, wa yake bada? Ya raka mu kenan. An lura? Don haka muke cewa ku aje hankali, wannan mutanen wallahi ku nisance su, wallahi suna ɗauke da bala'i da guba da musiba, wanda duk mutumin da ya yarda ya karkata gare su suka shaƙa mishi wannan guba, ya halaka har abada. Saboda su zahirin kawai gundarin baki kaɗai suka karanta, babu wani abu na fahimta tare da iliminsu, kuma hankalinsu shine alƙalinsu. Duk abin da ya zo su tambayi hankali, wai wannan yana yiwuwa? Ya hankali bakin ina yake? Hankali fa Bai isa ba ya ƙetare alamul mulk da muke cikin wannan alamul malakut. Ya fi ƙarfin hankali. A ina ya fi ƙarfin hankali. Su kuma hankalin shine alƙalinsu. A wani ya nuna karama kaza, hankali ya haka yana yiwuwa? A bai yiwuwa mana. Mutum bai hau jirgi ba ce ya je makacin minti 5. A wannan gairu maqul. Sai ce ƙaryan banza. Ai shi ma nasaran ka yayi jirgin, ai ba yadda ba cewa ana iya zuwa Makka a cikin awa 4. Me yasa ba su ƙaryata ba? Mutanen banza, mutanen wofi, kafaran banza. Me yasa? Ai ya kamata wannan ma su ƙaryata. Da kafin nasara ya jirgi ana iya zuwa cikin awa 4, awa 5 da ake zuwa. To ai hankali bai yarda yana yiwuwa ko? To dan me ya yiwu kuma suka yarda? Ashirarai daga cikin ƴaƴan Annabi Adam sun nuna karamar da Allah maɗaukin sarki ya musu, ko mu ce istidraji. Mu ai izara sun yadda, amma abrar daga cikin ƴaƴan Annabi Adam in suka nuna karama sai ce ƙarya ne. Ka kenan ikhwanu shayatin ne. Ana sani rabbi. Maulana Shehu radiyallahu anhu yace ubangiji na ya ɗebe min kewa ladakin ɗiya a garin Kindiya. Auda sirrahul aminu Indiya. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amintaccen Allah yayi ajiyar sirrinsa a wajena. To biya latif qad da'awtu rahilan. Yace da ya latif, ya latif, ya latif, da sunan Allah ya latif nike ta kiran Allah, nike roƙon ubangiji rahilan. Ina lokacin da nake tafiya ina cewa ya latif, ya latif, ya latif. Min ha lokacin da na tashi daga ainihin wato Kindiya nike tafiya ina ta kiran ubangiji da sunan shi ya latif. Wa min mamu, haka lokacin da na tashi daga wani gari da ake kira Mamu, lahu musa'ila, musailan lahu, ina mai roƙon ubangiji da wannan suna. Za ku ji sunaye da magiya, yanda ake magiya da sunan zatin Allah da sifofin ubangiji, za ku ji shi an shiga cikin wannan wato karatun yayi nisa. Sai kuma saboda lokaci, alhamdulillah wa kafa.